أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى اللهم وسلم عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته الذين ضحوا بالنفوس والمال في بناء هذا الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Allah cikin rahamarsa ya nuna mana wannan dare da muka kai azumi na 16 ga watan Ramadan. Hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 miladiya, kamar yadda ake faɗi, shekara ta 2023. Allah ya sake dawo da mu wannan babban masallaci ta Juma'a da ke cikin wannan gari na Jalingo, headquarter mulki na jihar Taraba, don ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a cikin wannan wata mai albarka. Ita tsarin wa'azi da karantarwa da wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gudanarwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai, ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya mana gafarar laifukanmu, ya karɓa mana ayyukanmu masu kyawu, ya mana baiwa da samun rahamarsa da jin kansa da cikawa da imani. Iyayenmu na haihuwa da iyayenmu na jagoranci da na ilimi da na tarbiyya waɗanda suka koma ga Allah, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa sun huta. Waɗanda kuma suke raye tare da mu, Allah muna roƙonka da mu da su da dukkan zuriyarmu, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kare mu da tabewa a cikin rayuwa da addini. Musamman babban malaminmu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir da ya turo mu wannan aiki, Allah ka taimake shi, ka yi masa jagora, ka taimaki mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Da kuma mataimakinsa na biyu, sa'i na ƙasa, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah duka ka taimake su. Ka taimaki shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, da dukkan mataimakansa. Kazalika muna roƙonka ya Allah ka taimaki Darakta Janar na agaji na ƙasa, Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe. Wannan jiha ta Taraba, Allah ka taimaki shugabanmu na majalisar malamai, Dr. Muhammad Sani Ibrahim Jalingo, da mataimakinsa Sheikh Sani Modibo, da kuma shugaban ƙungiya wato Kadi Abdulmumin da mataimakansa wato shugaba Labdo da kuma Alhaji Abdullahi Sa'ad, duka Allah ka taimake su. Haka kuma muna roƙon Allah ya taimaki daraktan agaji na wannan jiha da dukkan mataimakansa. Kwamitin tafsiri ƙarƙashin jagorancin babban limamin wannan masallaci wato Imam Idris, muna fata su ma Allah ka musu agaji, Allah ka taimake su, Allah ka tallafa musu. Hakan nan kuma 'yan social media da suke wannan ƙoƙari na yaɗa karatuttuka a ƙasar nan, Allah ya karɓa musu. Su ma Allah ka shiga cikin al'amuransu kuma ka taimake su, ka biya musu bukatunsu. Manya-manyan 'yan kasuwanmu da suke taimakawa wannan aiki da ƙanana da manya-manyan ma'aikata da ƙananan ma'aikata da manoma da makiyaya, duk waɗanda suke sanya taimakon su cikin yaɗa addinin musulunci, Allah ka taimake su. Allah ka bunƙasa dukiyarsu kuma ka yawaita albarkata. Allah ka kare su daga sharri na kowanne sharri. Muna fata Allah ka ɗora mu akan daidai. Yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirinmu a cikin wannan sura mai albarka, sura ta biyu, Suratul Bakara, kan aya ta 190 daidai, inda Allah ke cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Na'am.
إن الله لا يحب المعتدين.
Na'am.
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين.
Wannan aya ta 191 ƙarin bayani ne akan ayar da muka karanta ta jiya kafin mu dakata, wato aya ta 190 daidai, wanda Allah yake cewa: wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Ku yi yaƙi akan hanyar Allah. Wa za mu yaƙa? Kowa da kowa? Sai Allah ya ce a'a, wanda suka yaƙe ku su za ku yaƙa, wanda suka taɓa ku su za ku mai da martani. Wanda bai taɓa ku ba, komi kafircinsa ya je ya ta yi, ba ruwan ku da shi. Kuma kar ku wuce iyaka. Duk wannan fa jan kunnen mu Allah yake yi wa. Kar ku wuce iyaka, ma'anar kar ku yaki da kafirai ba a kashe ƙananan yara. In kuna yaki da kafirai ba a kashe mata. In kuna yaki da kafirai ba a kashe tsofi. In kuna yaki da kafirai ba a kashe wanda suka keɓe kansu a ɗakin ibada. Amma musulunci sai da ya dubi masu raunin ne ya ce kar ku wuce iyaka, kar ku taɓa su. Sannan kuma bai ce mu yi yaƙin ba fa, sai da ya ce in an yaƙe mu. Ko ba haka ya ce ba ne? Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Kaga ba mu ne masu fara yaki ba, sai wanda ya taba mu ne aka ce to mu tashi mu kare kanmu. To a fagen kare kai din sai Allah ya ce waqtuluhum haisu saqiftumuhum. To idan kuka zo za ku kare kanku, duk inda kuka same su to ku yake su, tunda sun taba ku suna neman halaka ku, to duk inda kuka same su ku yake su. Wa akhrijuhum, ku fitar da su, Min haisu akhrajukum, kamar yadda su ma suka yi ƙoƙarin fitar da ku daga gidajen. Wani zai ce to me yasa za a yaƙe su haka nan? Sai Allah ya ce wal fitnatu ashadd min al qatl. Ai barin kafirci yayi rinjaye a duniya ya fi muni fiye da kashe mutum da zubar da jini. Saboda haka zubar da jini dan a kau da shirka ya fi alheri da barin rayuwa kuma shirka ta yaɗu a bayan ƙasa. Me yasa? Saboda ita mutuwa iyakan aka kashe mutum ya mutu saura ne, amma ita shirka tana wajabta maka bayan ka mutu ka je ina? Ka faɗa wuta. To don haka kar ku yadda ku bar shirka a bayan ƙasa, matuƙar suka taɓa ku to ku yaƙe su. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa annabi wala tuqatiluhum indal masjidil haram hatta yuqatilukum fihi. In gafaran Makka ne suna nan a kewaye da ɗakin Ka'aba ko suna cikin yankin harami. Ka san harami ba wai wato farfajiyar Ka'aba shi kaɗai ne harami ba, kilomitas ne da yawa daga farfajiyar Ka'aba za ka ɗan yi tafiya kafin ka fita daga harami a Makka. So mafi yawancin garin a cikin harami yake. To don haka aka ce inda masjidil haram, abin da ake nufi duk wanda yake cikin haramul makki ko haramul madani to ba a yakansa hatta yuqatilukum fi. Amma idan kun je ba ku je da niyan yaki ba a Kaaba, sai suka ɗauki takobi suka yi niyan halaka ku, to kuma kurama a ina? A Kaaba ɗin. Don kuka ce ai sai mun fita, to in aka yi rashin sa'a sai su yi maku illa. Shi yasa Allah ya ce sai dai in sun yake ku a nan ma, to fa in katalukum, in sun yake ku, faqtuluhum, kuma ku yake su. Kazalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafiri. In ya taba ka, ka nuna masa kai ma a tsaye kake. In ya tsokane ka, ka nuna cewa a shirye kake karama. Amma kai a matsayinka na musulmi kar ka tsokane shi, kar ka taba shi, kar ka tsangwame shi. Amma fa in ya taba ka, kar ka kuskura ka ja baya. Sai Allah ya ce a gaba,
فإن قاتلوكم فقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Na'am.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce fa inin hau, amma in suka hannu suka daina yakan ku, ko kuma suka yi sa'a ma ba wai faɗan ba, suka hannu ma suka daina kafirci, suka gane musulunci shine addinin kowa, suka gane musulunci shine addinin gaskiya, a sai musulmi ba faɗa yake da su ba, a sai musulunci ba faɗa yake da su ba, a sai musulunci ba na wata kabila ba ce ita kaɗai, na duk al'ummar duniya ne. Sai suka daina kafirci suka koma musulunci. To za mu tuna cewa ai kafin ya musulunta ya kashe wani, ya kashe wani, ya kashe wani. Allah ya ce a'a, fa inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Ga wanda ya kashe masoyin annabi shine sayyidina Hamza, wanda ya kashe shi ai wahashiyin ne ko, kuma ya musulunta, kuma Allah ya karɓi musuluncinsa. Kuma a lokacin da ya musulunta Allah ya taimake shi yadda ya kace mai daraja a cikin musulmi. Bayan ya musulunta kuma sai da ya kashe mafi lalacewa a cikin kafirai. Ya je ya kashe kuma wa Musailamatul Kazzab al-mudda'ir risalata wan nubuwa, shine ya je ya kashe Musailama kuma. Saboda haka kaga da ba a yafiya, da manzon Allah bai so Allah ya yafe wa Wahashi kashe dan uwansa Hamza da yi ba. Amma da ana yafiya, Allah ya ce an gafarta. Har annabi yake cewa wani abin da yake daban dariya daban sha'awa shine wanda ya kashe ka kana musulmi, shi yana kafiri, sai kuma ya zo ya musulunta, kuma ya musuluncin da gaske, sai Allah ya ce sai wata ran kawai kwaɗo aljanna kuma kuna dariya. To saboda haka in wanda ya tuba ba wata damuwa. Na haka duk wanda yake ganin musulunci kamar na wata kabila ne, rashin kusantowarsa ga addinin musulunci yasa yake zaton haka. Musulunci na kowa ne. Allah ka tabbatar da mu cikin musulunci. Sai Allah ya ce
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah ya ce wa qatiluhum, kuma ku yake su matuƙar suka yake ku, hatta la takuna fitnatun, kar a bar kafirci a bayan ƙasa yayi rinjaye akan musulunci. Ku yi ƙoƙari ku yi jihadi da abin da duk kuke iyawa. Ku yi jihadi da ilimi, ku karantar da su addinin musulunci cikin hanya mafi sauƙi. Ku yi jihadi da dukiya, ku karantar da su addinin musulunci ta hanyar kyautatawa da kyakkyawan mu'amala. Ku yi jihadi da matsayi, kar ku mai da wanda ba musulmi ba bawa, ba bawa ba ne, mutum ne mai daraja. In ka kuskura ka ɗauki wanda ba musulmi ba bawa, ko wanda ba kabila shahararriya ba bayi, to kana faɗa ne da addinin musulunci. Saboda haka duk daraja muke da shi matuƙar mun yi imani. Sai da na Umar yana cewa da mun kasance mutane ne kaskantattu, ba mu da kima, ba mu da daraja, ba mu da komai. Sai ce sai Allah ya daraja mu, ya ɗaukaka mu, ya martaba mu da karɓar addinin musulunci. To Umar fa ba Quraishi ne, amma ya ji a ransa lokacin da bai yi musuluncin ba shi ba kowa ba ne. Lokacin da bai karɓi musuluncin ba ya gane shi kaskantacce ne. Da ya karɓi musulunci sai ya ce Allah ya ɗaukaka shi da addinin musulunci. To sai kaga kai ma kenan ba kowa ba ne kabilar nan taka, inda ba dan musuluncin ba. To duk wanda ya musulunta ba abin da ka fi shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wato ku yake su matuƙar suna yakan ku, kada a bar fitina a bayan ƙasa, addini ya tabbata na Allah ne. Fa inin hau, in sun hannu daga faɗa da addini, in sun hannu daga shirka, wala udwana, kar a ƙetare iyaka, kar a zalunce su, illa ala zalimina, sai akan wanda yake azzalimi. In dai ba azzalimi ba ne kai, to ba za ka kaskantar da mutum dan kabilarsa ba. Duk wanda ya karɓi musulunci to mutum ne mai daraja, babu abin da ka fi shi da shi, babu abin da ya fi ka da shi. Yau in aka kawo maka dangin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai aka same shi kafiri, to ina son tabbata maka ba shi da daraja ko na kwabo. Dangantakarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ta amfana da shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man abda bihi amaluhu lam yusri bihi nasbu. Duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi ya mai da shi baya, to dangantakarsa ba za ta kai shi ko ina ba. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ‘yarsa Fatima, ya ce mata in kin ganni da dukiya wanda kike so ki tambaye ni, amma ni fa ba zan maki maganin komai a wajen Allah ba. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito. Ko Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Sannan kuma Annabi Allah ya sa masa son babbansa Abu Talib, saboda irin taimakon da Abu Talib ya yi wa Annabi lokacin da Annabi yake wa'azi, an tsangwame shi a Makka, sai Allah ya kaddare Abu Talib shine ƙarfin manzon Allah, shine wanda kafiran Makka in sun shirya za su cutar da manzon Allah, sai su tuna akwai Abu Talib fa yana son Muhammadu kamar yayyaya, kuma gashi Annabi a gidansa yake. Masu tarihi suka ce har wai sun taba ɗauko wani yaro suka ce wa Abu Talib, mun ga kana son Muhammad, to Muhammad yana tsangwamar mu dan ya ce addinin mu bai yi ba, to muka zo maka da wannan yaron mu mun baka shi kamar yadda ka samu Muhammadu, to riƙe shi ka ba mu Muhammadu a madadinsa mu je mu hukunta shi. Abu Talib ya ce a kun mai da ni mahaukaci kenan, ku ba ni naku in raine shi, ne kuma in ba ku na ku kashe shi, wallahi ba zan bayar ba. Wata ran da Annabi ya kira akan tauhidi, hankalin mutanen Makka ya tashi, suka ɗauki kayan yaƙi suka ce za su kashe shi. Masu hankalin cikinsu suka ce kashe wannan yaron a garin nan tashin hankali, matuƙar Abu Talib yana nan ba zai goyi baya ba, za a yi yaƙi da shi. Sai kuwa aka je aka tsegunta wa Abu Talib abin da kafiran Makka suke so su yi. To me zai biyo baya? Sai Abu Talib ya shirya kayan yaƙi. Su kafin su shirya shi ya yi shiri.
Ya fito yana zagaye garin Makka yana wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dafina. Fasda bi amrika ma alayka magadatin wa shir bi dhaka wa karra minhu uyuna. Wa da'awtani wa arabtu annaka nasihi wa laqad saddaqta wa kunta samma amina. Wa aradta dinan qad arabtu bi annahu min khayri adyan al-bariyati dina. Laula al-malamatu aw hadara masabbatin lawajadtani samhan bi dhaka mubayyina. Baitin da ya ta karanta kenan yana cewa Muhammad, an ce za a kashe ka, to je ka yi wa'azinka, ka fita ka gaya masu abauta wa Allah shi kaɗai. Shi ba bai musulunta ba. Ya ce ma alaika magadatin, ba ka da wani kunci, ba wanda ya ce takura maka a ƙasar Makka. Wabshir bi zaka hatta uwasadu kai fit turabi dafina. Wallahi in kaga an taɓa ka akan wannan wa'azi, to bayan sun kashe ni, amma ina raye to na ba da jini na. Yace ina maka albishir da wannan, ka je kai wa'azinka, kar wani ya yi maka barazana. Wa karra minhu uyuna, hankalinka ya kwanta. Sai ya ce masa sannan kuma wada auta wa aratta dinan kad arafta bi annahu min khairi adyanil bariyati dina. Ga ka zo da addinin da ni kaina, in ji baffan nasa, na san shine mafi alherin addini ga duk mutanen duniya. Ya ce wada autani wa araftu annaka nasihi, ka kira ni zuwa ga wannan addini, na san wa'azi kake mun, kaunata kake yi, shi yasa kake cewa an bi ka. Wa laqad sadaqta wa kunta samma amina, dama tun can kai mai gaskiya ne, kowa ya sani a ƙasar Makka, kai amintacce ne, kowa ya sani a ƙasar Makka, kuma addinin da ka kawo gaskiya ne. Amma abin da yasa kawai ba zan bi addinin ba, laulal malama, ba dan kar mutane su zarge ni ba, su ce duk cikinsu shine kawai mai shekaru, duk yara ne fa suka tara wa dan Muhammadu, amma ka dubi wannan tsohon ya je ya shiga cikinsu. Ya ce wannan kawai abin da ya sa kenan malama, za a zarge ni da wannan, a kuma ce na bar addinin iyaye da kakanni, au hazara masabba, ko kuma mutane su zazzage ni su ce na shiga sabon addini, ba dan waɗannan dalilan ba. Lawajatta ne samhan bi zaka mubayyana, wallahi da na karɓi musulunci. Dan haka yana ƙaunar annabi, kuma annabi ma yana kaunarsa. Amma kun ga annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da wannan ba Allah ya zo zai rasu, yayi da yayi kalmar shahada, sai mutumin nan ya kasa yi, ƙarshe dai ya mutu a kafiri. Yace la astaghfiranna laka ma lam unha an, zan nema maka gafara Allah in ba a hana ni ba. A sai ana iya hana annabi, wa ke iya hana shi? To sai Allah ya hana shi. Yace ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
To shikenan sai aka hana shi da wannan aya. To wannan yana nuna maka kenan annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma bawa ne, yana karɓan umarni daga ubangijinsa. Ya nemi gafarawa babbansa, Allah ya hana kuma ya hana. Don haka ya zamo bawa ko wanda yake karɓan umarni daga ubangijinsa, amma matsayin annabi bawa ba matsayinsa kamar naka ba ne. A cikin bayin akwai manya. To Allah ya ɗaukaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sama da kowa. Babu wata halitta da ake kwatanta ta darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma darajar nan tasa tasa ce wacce Allah ya yi masa, amma yana da limitations, yana da iyaka. To abin da yake bani mamaki, wasu malamai su rasa wato uslubun da'awa. Na gani a media ana cewa za a yi mukabala a Bauchi, gwamnati ta sa baki, in ba haka ba za a yi zanga-zanga, saboda wani malami Idris Abdulaziz, dokta, ya ce shi annabin ma baya buƙatar taimakonsa. Abin da ya faɗa kenan.
To menene ma'anar baya bukatan taimakon annabi? In za mu yi masa adalci, baya bukatan taimakon annabi cikin abin da Allah kaɗai ake neman taimakonsa. Wannan maganar kuma ba aibi ba ne, amma kuma shi ya yi su'ul adab tare da manzan Allah. Bai kamata ka faɗi wannan da wannan salon ba. Idan ka nemo ayoyi ka ce wa mutane annabi sallallahu alaihi wasallama fa ya ce wa yarsa ba zai maki maganin komai ba, za a ce kai ka faɗa ne, ba akwai hadisin a cikin Buhari ba? Ko mutum ya ji daɗi ko kada ya ji daɗi, ya je ya duba mara. Yanzu da muka kawo magana Abu Talib ɗin nan, ai annabi ya so shi, amma annabi ya iya kai shi aljanna? Bai iya kai shi ba, don baya cikin hakkinsa. Idan ka gaya mutane wannan da kyakkyawan uslubi, me zai kawo tashin hankali? Saboda haka da gaske ne akwai matsayar da ba za ka nemi taimakon annabi a kai ba, domin kuwa wannan hakkin ba na manzan Allah ba. Wasu daga cikin sahabbai sun samu wani kafiri da yake cutar da su, suka ce ku tashi mu je mu nemi taimakon annabi daga sharrin wannan munafikin. Da aka zo aka samu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce a'a, innahu la yustaghasu bi, innama yustaghasu billahi wahda. Yace ba a neman irin wannan taimako da ni, ban isa ba. Ja'altani lillahi niddan, zaka mai da ni kishiya ne wa Allah? Ai wannan Allah kaɗai ake neman taimako a wajensa. To amma duk yadda kake son ka faɗi gaskiya wa mutane, in ba ka da salo, in ba ka da uslubi, magana ka sai ta ji ta kawo chaos, wato tashin hankali a tsakanin mutane. Kuma ba jaruntaka ba ne. Ai musulunci ba wa'azi ba ana yi dan muta da hankalin kowa ba ne, amma ka san yadda za ka faɗa. Amma in ka ce annabin ma ba mu buƙatar taimakonsa, to dole wanda ya ji wannan magana zai ga kayi su'ul adabi ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu kam muna buƙatar taimakon manzon Allah inda Allah ya bashi ikon ya taimaka mana, amma akwai limitations ɗinsa. Sai mu ce wuri kaza, wuri kaza. Annabi mahaifi babun nan baffansa ma annabi ya yi ya kare shi daga shiga wuta, Allah bai yarda ba. Na haka wannan hurumi ne nawa? Na Allah shi kaɗai. Sannan kuma ya tara iyalinsa, da aka ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, yayi masu wa'azi, ya ce ku kare kanku daga wuta fa, ba zan iya muku maganin komai ba, la uguniya ankum, haka ya faɗa fa, hadisi ne ingantacce, la uguniya ankum minallahi shay'a, bana iya muku maganin komai daga Allah. Sai ka gaya mutane wannan ka wuce abinka, ba sai ka faɗi kalmar da mutumin da ya ji ta kai tsaye zai ga kaman ka nuna annabin bai da daraja a wajen ka. Ya kamata masu wa'azi su daina kawo irin waɗannan abubuwan. Mu musulmi ba buƙatar mu ba kenan. Yanzu kun ga misali, akwai shirye-shirye da ake yi na abin da ake kira census, na kidayen jama'a. Ya kamata a ce duk hankalin malamai ya dawo kan wannan, me ake nufi da wannan census? Wai da haka zo za a yi kidaya na census, aka zo column na addini inda za ka faɗi addininka. Kun ga wani yahudancin da aka yi? Wallahi in aka yi wannan, kar wani ɗan Najeriya yadda musulmi a ƙirga shi. Da aka zo wajen addini na kiristoci, sai aka sa Christianity ɗaya kenan ko? Da aka zo wajen addinin musulunci, sai aka ce Shi'a, Sunni, Tijjaniya, Kadiriya, wane ne? Aka wai za a zo a raba mu. Saboda tun da census, babban abin da ake nufi shine a samu highest population ko? To idan aka zo aka ce Kirista, sai aka bar su a column ɗaya. Kirista Pentecostal zai sa a Kirista ko? Catholic zai sa a Kirista, wane ne zai sa a Kirista, duk divisions of Christians nan a column ɗaya za su rubuta Kirista. To sai aka zo kai kuma baka lura ba, babu dama Muslim a ciki, sai aka ce Sunni, sai ka ce a ni dan Izala ne, sai ka sa abu. Aka je aka samu wancan shi ma Tijjani, ta ni ba Tijjani ne, sai ya sa a can. Mun zama wawaye. Saboda haka a share mana duk wani, a rubuta Islam kawai ko kuma Muslim. Ko bai ishe ku ba? Mu wannan ya ishe mu. We don't need anything beyond this. Kuma ina manyanmu ne da suke riƙe da gwamnatin? Wallahi wannan division din, to irin wannan ne ya kamata mu ce za mu yi zanga-zanga.
In dai internal problems ɗinmu ku bar mu da shi. Kuma can akwai Catholic, kuma can akwai Roman Catholic, kuma can akwai Pentecostal, kuma can akwai fire, yellow fire, kuma can akwai this and that. Ah, ba ma akwai ba, ku da kuke ba littafin ku ba iri ɗaya ba. Littafin ku akwai wanda suke da 77 books a Bible, ban faɗa ba ne? Akwai wanda kuma suke da 67 books a Bible. Akwai wanda, sorry, akwai wanda suke da 73, ba 77 ba. Akwai wanda kuma suke da 67, different of what? 7. Amma kun yarda za a baku column guda ɗaya ku Kirista ne? Balle mu da muke da Alkur'ani, ko mai izalarka, ko mai ɗarikarka, ko mai shi'arka, ko mai kadiriyarka, ko mai tijjaniyarka, ƙur'aninka juzi sura nawa ne? 114. Akwai bambanci? Saboda haka ya ku da kuke da littattafai daban-daban ba a yi dividing ɗinku into different categories ba, sai mu musulmi da muke da littafi ɗaya? To wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Amma a zo ana cewa za a je a yi mukabala, cewa wani ya ce annabin ma ba mu buƙatar taimakon, iya abin da za a ce shi ne. In an je zai ce to Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kai kaɗai muke neman taimako kuma kai kaɗai muke bautawa. To irin wannan taimakon ne annabi ba zai yi ba. So amma da a ce ya yi maganan da uslubi mai kyau, da bai kawo rigima ba. Wasu wai gani suke sai sun faɗi maganar da ta tada hankalin duniya sai a ce suna da ilimi. Yau shekara na muke faɗin wannan? Kuna tsammanin ba mu daɗe ba mu karanta Kitabut Tauhid a ƙasar nan ba? Ba a samu wannan magana a ciki ba? Amma da yake an faɗe shi da uslubi mai kyau, wa aka tada wa hankali? To Allah ya kare mu. Saboda haka musulmi ya kamata hankalin mu ya dawo jikin mu. Kuma ni ina kira ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, wannan mukabala ma ya soke ta. Kuma na uku, waɗanda suke ganin Idris Abdul Aziz bai yi daidai ba, ni dai ina ganin abin da ya faɗa daidai ne, kuskurensa su'ul adab, amma maganansa daidai ne, yana kan hujja. To waɗanda kuma suka ga bai yi daidai ba, da ba cewa za su yi zanga-zanga ba. Ita zanga-zanga hujja ce? A'a, tun da bai yi daidai ba, ku kawo hujjar daidai din. Amma da yanzu ku ce ku za ku yi zanga-zanga, hankali zai tashi a Bauchi, tashin hankali hujja ce? To kaga wannan ya kamata mutane su gane. Allah ka ɗora mu akan daidai. Sai Allah ya ce a gaba:
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ce ash-shahrul haram bish-shahril haram. Wato wannan aya dalilin saukanta, an yi sulhun Hudaybiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lokacin da kafirai suka ce masa ya koma Makka, ya koma Madina, ba su yadda ya umra ba sai in shekara ta zagayo ko. To wannan sulhun Hudaybiya an yi a watan Zulka'ada ne. Kun san kuma watan Zulka'ada tana cikin ashurul hurum. To sai suka ce ya dawo min kabilin a shekara daidai wannan lokaci. To sai da Zulka'ada ya dawo, sai Annabi ya shirya, sai ya koma Makka zai je ya umra. To sai Allah ya saukar da wannan ya ce kai daidai, dama sun hana ka umra a wata mai alfarma ne, to yanzu ka dawo ka yi kuma a wata mai alfarma, shine ash-shahrul haramu bish-shahril harami. Kaga wata mai alfarma ya fuskanci wata mai alfarma. Wal hurumatu, sannan kuma alfarmomi da suke guda uku. Hurmat da aka kawo shi a sigar jam'i a nan, ana nufin me? Hurmatu shahar, alfarman wata ɗin ta Zilka'ada ɗaya kenan ko? Sannan kuma hurmatul harab, alfarman harami da kuka sa na aikin umra. Sannan kuma hurmatul balad, alfarmar da Makka take da shi. Dama su uku nan aka hana ka, to yanzu ka dawo kuma ka yi su a lokacin da aka hana ka. Shine ma'anan wal hurmatu kisas. Waɗannan lokuta ka yi su a daidai yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so kenan, kuma yadda kai ɗin ka yi daidai. Don haka daga yau Da ka zo za ka yi umra, tun da ka musu haƙuri last year, yanzu ka zo. Famani tada alaikum, duk wanda ya ce haka ne ko wanda ya ce zai maka ta'addanci ya hana ka, yanzu kan to ba magana wani sabon sulhu, fa ta du alaihi, shirya kai ma ka nuna masa kai ma kana da ƙarfi za ka kare kanka, bi misli ma tada alaikum, da irin ta'addancin da ya ce zai maka. Tun da last year ka haƙura, yanzu ka dawo, to ba abin da zai sa baka yi ba in Allah yarda. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Allah ka ba mu ikon jin tsoronka da kuma tsare dokokinka. Na'am.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
To tunda addini ba zai yiwu ba sai mutane sun ba da lafiyar jikinsu, sai mutane sun ba da iliminsu, sai mutane sun ba da lokacinsu, sai mutane sun ba da kuma dukiyarsu. To wanda ya fi wahalan bayarwa a ciki ita ce dukiya. Duk waɗannan ukun ana bayarwa. Yanzu ku duba yadda kuke tsallakowa ku zo wajen wa'azin nan. Ai kaga an ba da lokaci ko? Ku duba yadda kuke tasowa, wasu da kafa za su zo wajen wa'azin nan saboda akwai dokar hana abubuwan hawa na wani lokaci. Ai kaga an ba da ƙarfin jiki ko? To amma in aka zo magana dukiya, to a nan ake shan wahala. Shi yasa Allah ya ce to wa anfiqu, kaga ku ciyar da me kenan? Dukiyoyinku, fi sabilillahi, akan hanyar Allah, ya'ani aljihad. Ku ciyar da dukiya don faɗaɗa addini da ɗaukaka shi da jihadi don ɗaukaka addini. Wa zalika anna Allah ta'ala lamma amara bil jihad, domin da Allah ya ba da umarnin ayi jihadi, wal ishtigalu bihi yahtaju ila al infaq. To in dai da gaske za a yi jihadi, kuna son ku yaɗa addinin musulunci a jihar Taraba, wanda ba su gane musulunci ba, a je a kwana a cikin lungunansu, dazukansu, a yi musu wa'azi da yarukansu, to yana bukatan ciyarwa. Fa amara bihi, sai Allah ya ba da umarni to a ciyar. To me ake nufi da ciyarwa a musulunci? Wal infaqu huwa sarful mali fi wujuhil masalih ad-diniyya. Wato infaq shine ka juya dukiyarka ka aiwatar da shi a fuskokin da yake gyara ne na addini. An zo an ce maka babu sifika, sifika yana kai karatu nesa, ka ɗauki kuɗi ka ba da, Allah ya sa aljanna ce makomarka. An zo an ce maka za a sa karatuttukan na a talbishin, wani baya iya zuwa, za a sa a rediyo, sai ka ɗauki kuɗi ka ba da, aka biya kuɗin rediyon da kuɗinka. Idan aka yi wasa sai ka fi mai karatun lada, wallahi sai ka fi mai jan bakin lada. Don kuwa dubban mutanen da suke kamawa a inda ba sa iya zuwan nan, kila sun fi wanda ke cikin masallaci da wajen masallacin na yawa. Da baka bayar ba za a ji? Shi mai karatun yana da muryar da muryarsa za ta shiga gidan kowa. To don haka mu ciyar da dukiya fi sabilillah. Duk wanda suke badawa, Allah ka kara musu yalwan arziki. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce mu ba da dukiyar mu ta wannan hanya. Fil hajji wal umra, ko kuma ka ciyar da shi wajen zuwa aikin hajji da umra, wasilatul rahimi, ka je ka kai ziyara wa dangi, wa sadaka, ka yi sadaka wa mabukata, wa fil jihad, sannan kuma ka ba da aje jihadi, wa tajhizul guzat, da tana da mayaka, wa ala nafsi wal iyal, da kuma ciyar da kanka da iyalinka, duk jihadi ne, ciyarwa ne fi sabilillah. Wa gairi zalika fi wujuhil masalih diniya, da wasu hanyoyi din da ba wannan ba. Hadisi ya zo daga Imam al-Bukhari, ruwayan Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man iktabasa farasan fi sabilillahi imanan wa ihtisaban wa tasdiqan bi wa'dihi. Duk wanda ya ajiye doki, mun san lokacin babban abun hawa shine me? Doki. To yanzu wanda ya sai mota, ya ce malam ga mota nan na wa'azi, ka karfan mota lafiyayya, me yasa? Ya ce na yi ne fi sabilillahi, imanan billahi, kana mai imani da Allah, wa ihtisaban lillahi, kana neman lada a wajen Allah, Wa tasdiqan bi wa'dihi, kana mai gaskata alkawarin Allah cewa in fa kai Allah zai maka. To sai annabi ya ce fa inna sha'abahu wa rayyihi wa rawsihi wa bawlihi fi mizanihi yawm al-qiyamah. To sai annabi ya magana da dabba, tunda lokacin abun hawan su dabba ne. Sai ya ce da gumin dabban, da fitsarin dabban, da kashin dabban, da duk wani abu na jikin dabban, ranar alkiyama za a tattara shi a sa maka a mizanin aikinka na lada. Kamar yanzu ne in ka sai mota ka bayar, duk inda ta je ta tada kura, wallahi kana da lada. In dai wa'azi aka je da motar, duk inda ta je ta fitar da wuta a salansa, kana da lada. Duk kukan da injin yake, kana da lada. Wani zai ce kai mota ce mota ko wallahi. Ya aka yi muka gane haka? Dan Allah madaukakin sarki ya ce wal adiyati me?
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا.
Allah ya ce yana rantsuwa da dawakai waɗanda suke kaiwa hari da sassafe, sai ka ji cikinsu yana kuka, suna kuka in doki gudu ya yi gudu. To motar ka bata kuka? To kukan injin nan shine wannan adiyat ɗin, dafa ɗin kenan da ke da a raƙuma da dawakai. To yanzu kukan inji ne. Don haka ba da raƙumi da dawakai muke zuwa hari ba yanzu, ba da dawakai muke zuwa wa'azi ba yanzu. Da me muke zuwa? Da mota. To yadda kukan cikin waɗancan dawakai Allah ya rantse da shi don darajar wanda ya ba da dokin, to haka motar nan injin ta yake kuka, Allah yana maka rantsuwa da kukan injin motar da ka ba da. Bayan haka sai ya ce me?
فالموريات قدحا.
Allah ya ce masu kyasta wuta da kwafatansu a kan duwatsu lokacin da suke kai hari. Kun san yadda ƙasashen yake a can lokacin, idan suna gudun nan dawakai, wani doki in ya buge wani tsakuwa sai ku ga yayi mai yayi wuta. Wataƙila motar kuma in salansa in tafiya ta yi tafiya tana wuta ko? To wancan da wannan. Don haka babu wani abu da za ka yi a addini wanda Allah bai maka tanadi ba. Bayan haka ma sai Allah ya ce
فالمغيرات صبحا.
Allah ya ce masu kai hari lokacin asubahi. Yanzu aka ce an sa wa'azin ƙasa a Lagos, ina jin tun ƙarfe 2 malam zai ce a tashi a kama hanya. To kaga kun ɗauko hari, za ku je ku karantar da mutane musulunci tun da asusuba. Wataƙila kai ko Jos aka ce wa'azin ma sai kun yi sammako, balle idan aka wuce Jos. To wannan fitan da kuka yi da sassafen nan, Allah yana rantsuwa da shi. Wanda ya ba da motar nan yana kwance gida, wallahi duk abin da kuka yi na alheri ladan yana da shi. Sannan kuma
فأثرن به نقعا.
Allah ya ce fa asarna bihi naqa'a, sai su motsar da wannan karan tafiyar nasu kura tsakanin jama'a makiya. To yanzu idan mota tana tafiya, ana tafiya akan kwalta, za mu je wa'azi, wata aka saki kwalta, motar gaban ka baka ganin ta, na bayan ka baya ganin ka, me ya rufe ku? To Allah ya maka rantsuwa da wannan kura. Saboda haka mutane ga aikin Allah amma mun ci gane. Don haka taimako da dukiya fi sabilillahi babban abu ne. Shi yasa kuke ganin ba kowa yake iya yi ba. Ba wai mallakan kuɗi ne zai baka dama ka taimakawa ba. Wallahi tallahi zaɓin Allah ne. Duk wanda Allah bai zaɓe shi ba, kuɗinsa ba inda zai je na taimakon addini. Sai dai ku yi tai ba ruwansa. Amma idan Allah ya ga dama ya zaɓe ka, idan kana da ₦10 sai ka ga kawai kana rawan jiki a zo a ce ka ba da biyu ko uku a ciki. Wai, amma wanda Allah bai bashi wannan ba, ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ma bai yi ba. Dan haka ire-iren su kuma suna nan a yau ma ba za su yi ba. Shi yasa Allah ya ce to in kuna son aljanna, wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyarku a hanyar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Me ake nufi da wannan? Rashin taimakawa addini da dukiya halaka ce ga mai dukiyar. Rashin taimakawa addini da dukiya halaka ce ga wannan al'ummar gaba ɗaya. Don kuwa ga wani babban sahabi nan, shine Abdurrahman ibn Auf. Kowa ya san waye Abdurrahman ibn Auf. Shine mutum na farko da yawa annabi masauki bayan ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Wata rana ana karanta wannan aya, an je wani yaki, kamar yadda hadisi ya zo cikin hadisi na Sunan na Abi Isa Tirmizi. An samu daga Imran wanda sunansa Aslam, kala ya ce Kunna bi madinatin Rum, mun tafi yaki a ƙasar Rum. Fa akhraju lana saffan azima, sai kawai Romawa suka fito mana da runduna wanda za su fuskance mu yaki masu girman gaske. Minan Rumi, daga Rumawa. Fakaraja ilaihim minal muslimina mithlahum, sai aka tanadi musulmai mayaka kwatankwacin waɗancan rundunan, au aksara, ko ma mun fi su yawa. Wa ala ahli Misra Uqbatu bin Amir, su mutanen Masar, wato wanda aka ba su musulmi da zai jagoranci shine Uqbatu bin Amir. Wa ala jama'a Fudalatu ibn Ubaidin, su kuma wancan ɓangaren na Rumawa komandan su ana ce masa Fudalatu dan Ubaid. Fa hamala rajulun min almuslimina ala saffir rumi, sai wani mutum mai imani cikin musulmi kawai ya ce me ake jira, kawai sai ya fada cikin rundunar Rumawa shi kaɗansa ba, ya je kawai a gwabza yaki. To yana faɗawa cikin Rumawa, fakala ba'adul sahaba, sai wasu sahabbai suka ce inna lillahi inna hadha rajul yulki bi nafsihi ila tahalluka, wannan mutum yana halaka kansa. Sai suka hujja da wannan aya, suka ce ai wannan jefa kai cikin halaka ne. Suna faɗin wannan, Abu Ayyub al-Ansari yana cikin su, kama sai ya tashi sai ya ce kai ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum latu'awwiluna hadhihi al-aya ala hadha at-ta'wil. Yace ya kuke fassara wannan aya da irin wannan mummunan fassara taku? Wa ya gaya muku cewa abin da ya dinna ya jefa kansa cikin halaka? Kuna son ku ce akan irinsa aka saukar da ayan ne? A'a, wa inna ma nazalat hadhihi al-aya fina ma'ashar al-ansar. Yace wallahi wannan aya mu mutanen Madina mu ne dalilin Allah ya saukar da wannan aya, mu ne dalili. Yace wa zalika lamma a'adda al-islam wa kasura nasiruhu, lokacin da muka ga Allah ya ɗaukaka musulunci, masu ba da gudumawa don taimakon addinin musulunci muka ga sun yi yawa. Fakala ba'aduna li ba'adin sirran duna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mu mutanen Madina muka je muka yi mitin a ɓoye, ba mu bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san mun yi wannan mitin din ba. Sai muka riƙa shawara muna cewa inna amwalana qad da'at. To kun ga mun karɓi manzon Allah, mun karɓi mutanen Makka, mun yi aiki a addini, yanzu addini ya ɗaukaka, kun ga dukiyar mu kuma yayi baya, yanzu dukiyar mu ya ɗan yi baya. Wa inna Allaha kada azzal islam wa kasra nasiruhu. To tunda Allah ya ɗaukaka musulunci mun gode, kuma masu taimakon musulunci sun yi yawa. To yanzu shawarar mu, walau akamna fi amwalina wa aslahana ma za minha, mu zauna mana mu mai da hankali akan dukiyar mu yanzu, duk abin da muka rasa ɗin nan a da mu gyara, saboda ƙarfin dukiyar mu ya kawo ya dawo. Tunda yanzu in kai baka bayar ba, wancan zai bayar, in wannan bai bayar ba ma wancan zai ba, mu bari waɗancan su bayar, mu gyara dukiyar mu. Yace mun zauna mun yi wannan mitin muka yi matsaya, sai Allah ya ce ku mutanen Madina, wa anfiqu fi sabilillah, kun isa ku ce za ku daina ciyarwa yanzu? Me kuka yi wa musulunci? Yanzu ne ma ya kamata ku tashi ku ciyar fi sabilillah don addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wanda duk ya kame hannu baya ciyar da dukiya ya jefa kansa cikin halaka, ko ya gane ko kar ya gane. Abu Ayyub al-Ansar ya ce daga ranan wallahi tallahi muka kama ciyarwa. Kun san abun sha'awa ma, shi Abu Ayyuba tun daga lokacin da ya tashi ya kama aikin addini da dukiyarsa, ya kama aikin addini da ransa, wallahi bai daina ba har sai da aka kashe shi a Rome, a can aka binne shi. To kai ka ce mu yanzu ko baka bayar ba ba komai, duk abin da kake zaton kayi din kayi abin da Abu Ayyub al-Ansari yayi, duk abin da kake zaton kayi kayi abin da mutanen Madina suka yi. Wallahi in mutum ya ki taimakon addini da dukiya ya kashe kansa. Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce wa asinu, Allah ya ce kuma in za ku yi, ku yi danwa, ku yi dan Allah, kar ku yi dan kowa. Saboda hadisin da jiya muka yi karo da shi a karatunmu, wato wanda Allah mai girma ɗaukaka yake ba mu labarin malami, attajiri da jarumi, ai ya isa abin tsoro ko? Saboda haka kowa zai yi don Allah. Don me? Inna Allah, lalle Allah yuhibbul muhsinin, wato yana son masu yin abu don Allah. Ma'anan asinu har yanzu ma'ana shi ne wala tusrifu, kar kuma ku yi almubazzaranci ko a wajen taimakon addini.
Ba yadda ka yi almubazzaranci ba. Kar ka hana matarka abin da za ta ci, ka hana 'ya'yanka abin da za su ci, ka ɗauke dukiyar naka cancan ka ce gashi a aikin musulunci. A yanzu dai ba a san haka. Amma me yasa ba za ka iya ba da wani abu ba? Alhali kai ka ma fi ƙarfin me za ka ci ko me za ka sha. Alhali kai ka fi ƙarfin me za ka sa a jikinka ko ina za ka zauna. Amma duk aikin addini a ce ba ka yi, to wannan abun akwai haɗari a ciki. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Huzaifa. Kala yana cewa an fi fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yace an ce ku ciyar da dukiya dan Allah, kar ku yadda ku jefa kanku cikin halaka. Yace nazalat fi an-nafaqa. An saukar da wannan aya ne akan ciyar da dukiya akan addini. A sai kenan wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa wanda yake ciyar da dukiyarsa akan addini alhali yana da hali, to kar ku damu kanku, shi yake halaka kansa. Wallahi kar ku yarda da wannan, ba ta da amfani. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu me inda Allah. Abinda kuka gabatar wa kawunan ku na alheri, Allah ya ce za ku samu a wajen Allah. Me yasa kuke jin tsoron ciyar da dukiya? Me yasa kuke jin tsoron ciyar da dukiya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya qulu Ibnu Adam mali mali mali. Yace dan adam mai abun mamaki, sai ka gan shi mun bashi ɗan lokaci a doron ƙasa yana tafiya yana tuna kuɗinsa kawai, yana tuna motocinsa kawai, yana tuna kamfanoninsa kawai, yana tuna gidajensa kawai. Yaya ce dukiya ba wasa, dukiya ta, dukiya ta, dukiya ta. Allah annabi ya ce ka ji ka hallaka min malin, har kai kana ganin kana da dukiya. Haka fa annabi ya ce, ba ni nace ba. Ya ce har kai kana ganin kana da dukiya. Ya ce to in baka san dukiyar ka bari ne in gaya maka. Wani zai ce annabin ya san dukiya ta, ai ko zai faɗa zaka gane shi ne naka. Ya ce ba ka da wani dukiya ai illa ma akalta fa amnait, sai dai abin da ka ce a cikinka kawai bayan ya riɓe kai kashinsa. To wannan ba mai ja da kai, kai ne ka ci kaza da wannan kuɗin naka. Aula fasta fa ablait, ko kuma wanda ka ɗan ɗinka taguwa ƙasa a jikinka, kana samun sutura, kana tafiya da mutunci, ka je ka yi sallah, in ya mutu kuma ka ɗinka wani, to lallai wannan dukiyar taka ce kai ka amfana da shi. Aw tasaddaqta bihi fa amdait, ko kuma wanda kai sadaka da shi ladan ya je ya jira ka kafin ka mutu. Bayan wannan fa annabi ya ce duka ba naka ba ne. To akwai mai ja da wannan fasara na manzon Allah? In yau kana da kamfanoni 100, in ka mutu na waye? Magada za su zo a yi magana. Allah ya ji kare yanzu Alhaji Bello duk abin da Allah ya mallaka masa nawa ne nashi a ciki yanzu? Amma wanda ya ba da sadakar nan fa, wanda ya ɗinka riga ya sa fa, wanda ya ci abinci ya koshi fa, bayan wannan gaya mun na huɗu.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
To kun ga Allah mana ya ba mu wata aya. Allah ya ce wa malakum, me ke samun ku ne kam? Ko ba da ku Qur'ani ke magana ba? Ba da mu ba ne? Yace me ke samun ku? Me da me ku ne? Allah tunfiku da ba za ku ciyar ba fi sabilillahi a hanyar Allah. Me yasa ba za ku ciyar ba? Ko ba ku yarda hanyar Allah ba ce? A'a, shaitan ya ce in ka ba da kuɗin ma cinyewa suke yi, dan haka kar ka bayar. Wasu fa ciwon su kenan. To wannan irin zargin da kake wa shugabanninka a yau, an zargi annabi. To kai ma da kana zamanin za ka shiga cikin masu zargin annabin? Eh? An zargi annabi da wannan.
Kuma yau idan ka yi zargi, to ƙirga sahunka cikin masu zargin Annabi a wancan lokaci inda kana raye. Me yasa ba za ku ciyar ba fi sabilillahi don taimakon addinin Allah? Me ke damun ka? Walillahi mirasus samawati wal ard. Duk abin da ka tara ɗin nan Allah ne mai gadon sa, ba ma ƴaƴanka ba ne. Sai a za a raba musu. Eh, in aka raba musu, su ma su hau su kara muhidima, su zo su mutu. Haka ne, jikokinka su zo su hau kai, su ma su mutu wataran. Wataran wallahi idan ana magana wannan salsalar dukiyar, sai an manta sunanka kamar ba a taɓa yin ka ba. To daga ƙarshe dai duniyar za ta tashi, gidajen naka Allah shi ya san yadda zai yi da su, motocin naka Allah shi ya san yadda zai yi da su, kamfanonin naka Allah shi ya san yadda zai yi da su, dabbobin naka Allah shi ya san yadda zai yi da su, kuɗinka da ke account Allah shi ya san wanda zai yi da su, ba manajan banki ba. Saboda haka in mun ki ciyarwa ma, ta Allah ce dukiyar, za ta koma gare shi. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Shi yasa Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatal. Kai, da ma za a samu wanda tun farkon da'awa sun yi ta ba da dukiya, sun yi ta taimakon addini, to koda daga baya dukiyar ta yi sanyi, to wanda ya zo ya ciyar bayan sun buɗe aikin, to ba zai fa kai su ba. Ula'ika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu. To amma kuma madalla da wanda ya zo daga baya shi ma ya ciyar, Allah yana karɓar sadakarsa, yana da babban matsayi a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wa kullum wa'adallahu mai husna, da wanda ya ciyar tun farko da wanda yake ciyarwa yau, Allah ya musu alkawarin zai ba su aljanna. To don haka ƴan uwa musulmi, ciyarwa ginciki ne na rayuwa, wanda duk baya ciyarwa wallahi yana cikin masifa, in fa yana da abin ciyarwa. Amma ku fahimci magana ta, ni fa ba ina magana akan buloniya ba, ni ina magana akan mu ne gaba ɗaya. ₦20 da zaka iya bayarwa, me yasa baka bayar ba? Kar ka tsaya ka kai ka kalli wani buloniya, kar ka tsaya kai ka kalli wani mai kamfanoni, da kai nake. Ka ba da 20 ɗinka, shine abin da Allah ya baka, to ka bayar. Mai 100,000 in yana da niyya ya bayar, mai miliyan 100 in yana da niyya ya bayar, wanda bai da niyya kar ka kalle shi, ta kanka kake yi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yadda mu taimaki addinin Allah. Wanda duk ya taimaki addinin Allah ya gama da rayuwa. Haba, in ba taimako da dukiya ba, ina za ka je kasuwa ka sayi kayan ₦1 ka zo ka sai da shi ₦700? Duk duniya, ko China ka je ka sayi kayan ₦1,000 a China, ya zo Najeriya ya koma 700,000, kana ganin zai yi? To sai a addinin Allah, sai a addinin Allah kawai da nassin Qur'ani kuma. In ka ba da ɗaya sai an ninka maka 700,000. Duk wanda ya ba da ₦1,000 a nan ana neman taimako da kyakkyawan niyya, to ya rubuta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ninki 700 zai samu ranar gobe kiyama. A ina wani kamfani kake samu wannan riba? To Allah ka ba mu ikon taimakawa. Inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, abinda muka yi daidai Allah ka karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kuma saurari suna fara kuma wanda shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos za su karanta wa makaranta na gabatar ana da wannan tafsirin da saka masa alheri tare da alaran.